Jama'a, barkamu da warhaka. Ni ne Abdulaziz Adili Toro ga takaitattun labaran Afirka. Bar mu fara da ƙasar Sudan ta Kudu, inda tsananin fada ya ɗilastawa wasu ma'aikatan bada agajin gaggawa su 60 gujewa yankin, yayin da ake zaton cewa mutane fiye da miliyan 7.500 na ƙasar ke cikin buƙatar agajin gaggawa. Sai kuma a can Zambia, inda madugun jam'iyyar adawar ƙasar ta UPND Hakainde Hichilema ya bayyana a kotu bisa zarginsa da ake yi na cin amanar ƙasa. Idan mun leƙa Libya kuma, hukumomi sun mayar da wasu mutane 'yan ƙasar Mali su 170 zuwa ƙasar su. A can ƙasar Misra, masanan neman kayan tarihi a cikin ƙasa sun tono wasu gawarwaki da dama masu launoni iri-iri da kuma wasu gumuka fiye da 1000 a cikin wata tsofar makabarta mai shekaru 3,500. Sai kuma da ƙarshe ƙasar Zimbabwe, wadda ke gabashin yankin Afirka, wadda ke bikin cika shekaru 37 da samun incin kai. Labaran Afirka kenan, assalamu alaikum.